Kan YouTube. Waɗannan app ɗin nan guda biyu za ka iya zuwa ka je kai searching ɗinsa a YouTube. A YouTube lafiya ƙalau ina kan a YouTube a cikin Google Play Store. Wannan app ɗin, bari in ja su in maida su a nan guririn. Ga su nan na shigo da ɗaya, ga shi nan na shigo da ɗaya. Ku yi haƙuri. Banda haka, app ne wanda ya shafi abin da ya shafi ɓangaren Turanci. App ne akan abin da ya shafi ɓangaren Turanci, kuma na san kowa daga cikin ku yana da buƙatar a ce yana jin abin da ya shafi Turanci da dai sauransu. Ba bidiyo ba ne ba wanda ya shafi na yau da kullum, bidiyo ne akan abin da ya shafi Turancin. Za ka zo a cikin Google Play Store don searching, za ka yi searching ɗin Translate kamar haka. Translate, ga nan guraren ya bayyana. Wannan app ɗin wanda aka ce Google Translate, ga nan guraren, shi za ka yi searching. Shi za ka zo ka danna, za ka zo ka danna daidai kan shi, sai ka zo ka danna download. Ni ina da shi, ga nan ya nuna min updating, sai ka zo ka updating. Bayan ka gama, sai ka zo ka koma a nan guraren, sai ka zo ka danna koyon Turanci kamar haka dai. Sai ka zo ka danna. Bayan ka danna akan koyon Turanci, wannan app ɗin da shi za ka yi amfani. Kun gan shi a nan wajen mai alamar littattafan nan, da shi za ka yi amfani, da su ne za mu yi aiki. Waɗannan apps ɗin su biyun nan da su za mu yi aiki. To shi ma za ka zo ka danna akan shi. Idan kana da shi sai ka zo ka wai, idan baka da shi, dama na san ba lallai a ce kana da shi ba, sai ka zo ka danna download. Bayan ka danna download, sai ka zo ka danna open kamar haka. To a nan guraren inda aikin ke, dama ina da shi. To abu na farko da ya sanya wannan application ɗin ya burge ni har nake cewa zan koma yin bidiyo akan abin da ya shafi harkan Turanci, ba komai ba ne ba sai akan abin da ya shafi yanda naga application ɗin yana da matuƙar aiki. Sannan kuma ina da buƙatar ina so zan haɗa wani watch time hour ne, kamar yadda nake taimako nake ce muku ina kawo muku akan abin da ya shafi fina-finai na can a wannan channel ɗin. To ko yaya ne, ko da minti 10 ne, kai haƙuri ka tsaya ka kalli wannan videos ɗin, ka danna min like, ka danna min subscribe, sai ka wuce. Tashin farko bari in shigo a wannan gidan. Zan zo zan kawo duka abin da ya shafi app ɗin ne duka gabaki ɗaya, zan zo na karanta shi. Kun ga ai ba ƙaramin ƙaruwa mutum zai ba da kuma amfanuwa. To yanzu a nan guraren akwai abin da ya shafi ɗan takaitaccen bayani. Kun gane? Akan abin da ya shafi ɗan takaitaccen bayani, ga kuma kalmomi nan guraren. Amma zan fara ne da wannan gidan na biyu. Daga baya zan zo in dawo, zan zo in ci gaba daga inda aka tsaya. Kun ga nan guraren an ce synonyms are words with almost identical meaning. For example, the word little and small all means a size that less than normal or usual. Knowing such words can really help English learners. An ce synonyms kalmomi ne da suke da ma'ana kusan iri guda. Misali kamar little da kuma small duk suna nufin ƙanƙanta ko ƙaramin kiyaye. Ku ringa ƙoƙarin kiyaye irin waɗannan kalmomi, zai matuƙar taimaka maka ga masu sha'awar koyon Ingilishi. Example, ga dai kalmomin nan gurin kamar haka, duk da a gurguje ne za ku ji wani lokacin ina ɗan wannan ɗinsu. Yanzu misali wannan word ɗin nan da ake magana, ga nan wannan, idan kuka lura a gida na farko, kun ga a nan gurin an ce profit. Profit. Idan aka ce profit, yana nufin, fassarar shi yana nufin samun riba. Kun ga a fassarar shi a nan gurin. To da wannan za ku ga ga inda aka sa profit a nan guraren, ga kuma inda aka sa gain nan guraren. To duka fassarar su guda ɗaya ne, yana nufin samun riba. Kun gane? To zan dinga yi maku abin gwari-gwari ne yadda za ku fahimta, insha Allahu ta'ala. To yanzu za mu ci gaba daga inda muke. Yanzu a nan guraren, a number one ɗin nan, a gida na farko, an ce profit da kuma gain. Kun gan shi a nan guraren an ce profit da gain. Wannan kalmar ana kiranta da gain, shine samun riba. Profit, gain yana nufin samun riba. Sannan kuma zan yi ƙoƙari na muku sentence akan abin da ya shafi yanda ake amfani da waɗannan kalmomin da kuma yanda za ka iya amfani da su. Ka tsaya ka yi haƙuri, za ka yi matuƙar ƙayatuwa da akan wannan bidiyo ɗin. Sannan kuma number two, ga inda aka ce power. Kun gani? An ce power. Sannan kuma abu na gaban shi sai aka ce strong. Kun gani? Strong. To da power da strong duka suna nufin ƙarfi. Power da strong duka yana nufin ƙarfi. To yanzu idan ka lissafa, ka samu kalmomi guda huɗu kenan duka gabaki ɗaya complete. Kun gane? Profit da gain yana nufin samun riba. Power da kuma strong yana nufin ƙarfi. Sai kuma help, ga inda aka ce help nan gurin, da kuma assist.
Duka yana nufin taimako. Power, assist yana nufin taimako. Example, bari na muku misali yanda ake amfani da waɗannan kalmomin, kuma da yanda idan kuka biyo ni step by step zan gwada muku yanda ake aiki da waɗannan kalmomin. Misali, wannan profit, yanda za ka yi amfani da ita shine "I will get profit from my business" ko "I wanna get profit from my business." Zan samu riba akan harkan kasuwanci na, ko kuma ina so in samu riba akan harkan kasuwanci na. Wannan kuma tana nufin gain, ɗaya suke da profit. I wanna get gain from my business. Ina so na samu riba daga gurin kasuwanci na. Akwai power, ga nan guririn. Kun gan shi? To yanzu misali kana so ka ce wancan mutum yana da ƙarfi, sai ka ce "Is a power man, he's a powerful man." Wannan tana da ɗan rikitarwa ne, bari mu tsallake ta. Help da assist yana nufin taimako. Yanzu misali kana da buƙatar ka ce zan taimake ta ko kuma zan yi taimako, sai ka ce "I will help." I will help, zan yi taimako. I will assist, zan yi taimako. To kun ga kaɗan daga cikin daɗin waɗannan kalmomin kenan idan ka san su. Sannan muna da kalma akan abin da ya shafi arrive. Kun gani, arrive da kuma come. Wannan kalmar ba come take ba. A oral English ana kiranta da come. Come, ko kuma in ce a English, original English na native speakers. Native speakers are called this word come. Kun gane? To yana nufin isowa guri. Ba ta da ma wahalar fassara, isowa guri shine come. Idan za ka ce zan zo a nan gurin ko kuma zan isa a gurin yanzu yanzu ko kuma ba da jimawa ba, za ka ce "I will arrive the place very soon" ko "I will arrive the place soon." Sannan kuma ga wannan kalmar ta come. Misali, zan zo da anjima. I will come here later ko I will come later. Zan zo anjima. Akwai kalmar ancient, ga ta a nan guririn. Shi yasa nake ce muku za ku matuƙar amfanuwa da wannan lesson ɗin namu da muka ɗauko. Dan muna da buƙatar za mu haɗa, akwai abin da muke so mu haɗa, ku bibiye mu babu laifi. Wannan kalmar ancient da kuma kalmar old duk tana nufin tsoho. Kun gane? Tsoho. Misali, idan kana da buƙatar ka ce shi tsohon mutum ne, to abin da za ka iya cewa a nan gurin sai ka ce, dama muna akan old ne, sai ka ce "He is an old man." Sai ka ce shi tsohon mutum ne. Mun yi amfani da wannan old ɗin nan ne. Sannan kana da buƙatar ka ce ka yi amfani da wannan ancient ɗin nan, sai ka ce "The house is an ancient." Gidan tsoho ne. Kun ga duka tana ɗaukan akan abin da ya shafi tsohon abu. To wannan shine. Sannan kuma akwai blank. Blank kuma abin da take nufi shine blank tana nufin empty. Na san kowa ya san wannan fassarar ta empty. To a fassarar da suka yi sun ce gurin da babu komai. Yaya za ka yi amfani da wannan kalmar ta blank da kuma empty? Yanda za ka yi shine za ka ce "The bucket is blank" ko kuma ka ce "The bucket is empty." A cikin botikin babu komai. A cikin botikin babu komai. Wannan shine kalmar blank da kuma empty. Duka tana nufin abin da babu komai. Na san ma tun duk wanda zai ga wannan kalmar ta empty ya san da cewa ga abin da take nufi. Akwai kalmar buy. Buy, kowa ya san da cewa buy tana nufin siya. Sai ka ce kuma purchase. Purchase ma tana nufin siya. Kun gani, sun ce siyan abu. To yaya za ka yi spelling duk waɗannan kalmomin? Kowa da kowa ya sani. Sai ka ce misali yanzu ka ce ina da buƙatar zan siyo, example, zan siyo bargo. Zan je kasuwa in je in siyo bargo. Sai ka ce I will go to market today and I will buy blanket. Zan je market kuma sannan zan siyo bargo. Idan baka so ka yi amfani da wannan kalmar ta buy, sai ka yi amfani da wannan kalmar ta purchase. Sai ka ce zan je in siyo mota a market. I will go to market today and I will buy a car. Zan je market kuma zan je in siyo mota. Wannan shine siyan abu. Sannan kuma akwai abin da ya shafi wannan kalmar ta clean. Clean da kuma neat. Clean da kuma neat duka tana nufin tsaftacewa. Zan tsaftace gidana. I will clean my house. Zan tsaftace gidana. Idan baka da buƙatar ka yi amfani da wannan kalmar ta clean, sai ka amfani da kalmar neat. Zan tsaftace gidana.
I will neat my house today. Zan tsaftace gidana a yau kenan. To wannan shine kalmar neat. Sannan kuma akwai kalmar, bayan mun gama duka za mu komo daga farko za mu yi spelling na waɗannan kalmomin. Akwai abin da ya shafi difficult, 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 wahala kenan, ko kuma abu mai wahala ko kuma mai wahala. Sannan akwai abin da ya shafi hard, hard, hard. Haka ake furta waɗannan kalmomin. Idan aka ce kalmar difficult, abu mai wahala ko kuma abu mai tauri, kowa da kowa ya sani. To misali yanzu ka ce the lesson, ko kuma ka ce lesson ɗin yau yana da wahala, sai ka ce this today lesson is hard, ko kuma ka ce this lesson is hard today. Babu yanda ba a amfani da waɗannan kalmomi. This lesson is hard today ko this lesson is difficult today, ko kuma ko da yake bari mu wuce kada mu tsaya spelling, kun ga kalmomin suna da yawa ne. Akwai kalmar abin da ya shafi unite, unite ko kuma unit, yana nufin join, yana nufin haɗuwa guri ɗaya. Fassarar nasa yana ɗan min wannan ne wajen karanta. Example, for example, za ka yi amfani da wannan kalmar sai ka ce we will join together. Za mu haɗu a guri ɗaya. We will join together. Za mu haɗu a guri ɗaya. Akwai kalmar abin da ya shafi famous, famous ko kuma notable. Famous ko kuma notable yana nufin sananne, abin da aka sani. Yanzu misali za ka ce ni sananne ne, sai ka ce I am famous. Ni sananne ne, ko kuma I am notable. Ni sananne ne. Ko kuma kana so ka ce ina so in zama sananne, sai ka ce I wanna be famous. Ina so in zama sananne. I wanna be notable. Ina so in zama sananne. Akwai kuma wannan kalmar ita wicked, wicked, wicked da kuma evil. Evil tana nufin mugu ko kuma mugunta. Wannan kalmar abin da take nufi kenan. Yanzu misali kana so ka ce wannan ai cuta ne, ko sai ka ce, ko kuma mutum ya maka abu kana da buƙatar ka ce wannan ai mugunta ce, sai ka ce this is an evil wicked, ko kuma I'm sorry, this is an evil act. Wannan ai mugunta ne. Ko kuma ka ce this is wicked act. This is a wicked act. Wannan ai mugunta ne. Wannan shine haka yake. Akwai kuma halt, halt da kuma stop. Ga halt nan guririn, ga kuma stop nan guririn. Yana nufin tsayawa. Kun gani? Yana nufin tsayawa. Yanzu misali kana so ka ce zan tsaya a nan guririn in yada zango, ko kuma zan tsaya a nan guririn kafin in anjima in tafi. Sai ka ce I will stop here before I continue, ko I will halt here before I continue. Before I continue, zan tsaya a nan guririn kafin na ci gaba. Zan tsaya a nan guririn kafin na ci gaba. Shine wannan kalmar ta stop da kuma halt. Kalmomin suna da yawa ne, babu laifi. Shi yasa muke ɗan yin su da sauri-sauri. Akwai kalmar da ta shafi easy, easy da kuma simple, duka tana nufin mai sauƙi. Easy da kuma simple duka yana nufin mai sauƙi. To, yaya za mu yi amfani da waɗannan kalmomin a cikin jimla? Shine yanzu zan mana. Yanda za ka yi amfani da waɗannan kalmomin a cikin jimla, za ka zo ka fara ɗaukan wannan kalmar ta easy. Za ka ce, misali za ka ce aikin zai yi sauƙi. Sai ka ce the work will be easy for me. Aikin zai yi sauƙi gare ni. Ko the work will be easy for me, ko will be easy to me. Wannan aikin ai zai yi sauƙi a gare ni. Wannan shine kalman easy. Zan ɗan haske ne ɗan man yawa. Sannan akwai kalman rich, rich, rich da kuma wealthy. Wealthy yana nufin mutum mai arziki. Wannan kalmar adjective ce da ita da kalmar rich. For example, za ka ce mahaifina mai kuɗi ne. Sai ka ce my father Is rich. Mahaifina mai kuɗi ne. My father is rich. Mahaifina mai kuɗi ne. Ko my father is wealthy. Mahaifina yana da arziki. Duka duk fassarar ɗaya ce da wannan da wannan. My father is wealthy. Mahaifina mai arziki ne. Ko kuma mahaifina zai zama mai kuɗi a shekara mai zuwa. Sai ka ce my father will be rich in the next year. Mahaifina zai zama mai kuɗi a shekarar da za ta shigo. Ko my father will be wealthy in the next year. My father, mahaifina zai yi kuɗi a shekarar da za ta shigo. Sannan akwai wannan kalmar ta rapidly, rapidly da kuma quickly. Ga su a nan gurin idan kuka kula. Wannan kalmar ta rapidly da kuma kalmar quickly duka tana nufin sauri. Yawwa, yanzu idan ka zo wannan kalmar sai ka ce we will quickly go to home, go back home. Za mu yi sauri mu koma gida. Sai ka ce we will rapidly go back home. Za mu yi sauri mu koma gida. Idan kana da buƙata ka iya Turanci kamar yadda kake jin ina sentence, za ka iya biyo ni. Akwai kuma kalman far, far da kuma kalman distant. Far, distant tana nufin nisa ko kuma nesa. Ta yaya za mu yi amfani da wannan kalman? Sai ka ce the place is far. Gurin yana da nisa. The home is far from here. Gidan yana da nisa daga nan. Ko kuma the place is distant. Gidan yana da nisa ko kuma gurin yana da nisa, da kuma the place is distant. Wurin yana da nisa. Sannan akwai kalmar na hard da difficult. Idan ba ku manta ba, mun yi waɗannan kalmomi. To, za mu tsallaka izan akan izuwa 12 da kuma dozen. Kowa ya san waɗannan kalmomi da kuma tasirinsu a cikin mutane. 12 da kuma dozen duka suna nufin 12. Suna nufin 12. To kun ga wannan ma ai kowa ma da kowa ya san waɗannan kalmomin. Sannan kuma akwai kalmomi akan abin da ya shafi attitude. Attitude. Idan aka ce attitude ana nufin ɗabi'ar mutum. Ga fassarar shi nan. To habit ma tana nufin ɗabi'a. Misali yanzu an yi aiki, an yi abu, kana da buƙatar ka ce wannan ba ɗabi'a ta bace ba. Sai ka ce this is not my attitude. Wannan ba ɗabi'a ta bace. Ko kuma this is not my habit. Wannan ba ɗabi'a ta bace. Ko this is not his habit. Wannan ba ɗabi'an shi bace ba. Kun gane? To habit da kuma attitude duka yana nufin ɗabi'a. Akwai abin da ya shafi kalman calamity. Calamity, calamity yana nufin annoba. Kun gane? Calamity. To disaster ma, disaster yana nufin annoba shi ma. Kun gan su na wajen. Calamity, disaster yana nufin annoba. To misali sai ko da yake waɗannan bari mu tsallake su. Saboda a gurguje muke. Akwai kuma desire da kuma wish, yana nufin muradi ko kuma fata ko kuma son abu. Ga su a nan guraren. Desire da kuma wish duka yana nufin fata, muradi ko kuma fatan mallakan abu. Misali yanzu sai ka ce I wish I were a teacher. Na so a ce ni malami ne. To sai ka ce I desire I were a teacher. Na so a ce ni malami ne. Ko kuma ina fatan in je Saudi Arabia in sauke farali. Sai ka ce I wish I will go to Saudi Arabia. I'm sorry, I wish to go to Saudi Arabia for Hajj. Ina da buƙatar zan je Saudi Arabia. Akwai ill, kalmar ill da kuma sickness. Sorry, illness da kuma sickness. Sickness yana nufin rashin lafiya. Kun gane? Kalmar ill da kuma sickness duka yana nufin rashin lafiya. Za ka yi spelling da wannan kalmomin, sai ka ce she has a sickness, tana da rashin lafiya ko kuma ba ta da lafiya. Sai ka ce she has a illness, tana da rashin lafiya ko kuma ba ta da lafiya. Akwai wannan kalman ta gaba idan muka matsa, wannan kalman mai suna enemy. Enemy Da kuma foe. Foe. Idan ka ce enemy ko kuma kalmar foe tana nufin maƙiyi. Maƙiyi shine kalmar enemy take nufi. Sai ka ce ni ba maƙiyin shi ba ne ba. Misali za mu yi amfani da ita sai mu ce ni ba maƙiyin shi ba ne ba, sai ka ce I am not his enemy. Ni ba maƙiyin shi ba ne ba. Ko kuma I am not his foe. Ni ba maƙiyin shi ba ne ba. Akwai kalmar destiny. Destiny da kuma kalmar fate duka tana nufin ƙaddara. Kalmar destiny da kuma kalmar fate tana nufin ƙaddara. Sai ka ce wannan shine ƙaddarar shi. This is his destiny. Wannan ƙaddarar shi ce. This is his destiny. Wannan ƙaddarar shi ce. This is his fate. I'm sorry na ɗan cancel ne. Muna magana akan abin da ya shafi destiny da kuma fate. Duka yana nufin ƙaddara. Kamar yadda na ce this is his fate. Wannan shine ƙaddararsa. This is his destiny. Wannan shine ƙaddararsa. Sannan akwai abin da ya shafi picture. Picture. Da picture da kuma image duka yana nufin, kun ga ga fassarar shi na wajen, yana nufin hoto ko kuma sura. Kun ga a inda muke nan abin da ya sa nake shading saboda a amfana kuma a san inda ake. Picture da kuma image duka yana nufin sura ko kuma hoto. Sai ka ce let me take a picture. Bari na ɗauki hoto, ko kuma ka ce this is the image. Wannan shine hoton. Na fatan an fahimta. Akwai kuma abin da ya shafi victory da kuma triumph, yana nufin samun nasara. A inda muke a nan wajen victory da kuma triumph yana nufin samun nasara. Kalmomin da ba su zama common ba ban cika wannan ɗinsu ba saboda a fi amfana. Akwai abin da ya shafi custom. Custom da kuma tradition. Custom da kuma tradition yana nufin al'ada. Custom da tradition yana nufin al'ada. For example, za ka ce wannan shine al'adarmu. Sai ka ce this is our custom ko kuma this is our tradition. Wannan shine al'adarmu. Da kuma akwai kuma abin da ya shafi anger da kuma sorrow, yana nufin fushi ko kuma fushi. Sorrow da kuma anger yana nufin fushi. For example, yanzu kana so ka ce yana da fushi, sai ka ce he has anger issue. Yana da matsalan fushi ko kuma yana da fushi, ko kuma he has sorrow. Yana da fushi. He is very anger man. Shi mutum ne mai fushi. Ko kuma he is very sorrow man. Shi mutum ne mai fushi. Akwai abin da ya shafi joy. Wannan kalman ta joy da kuma kalman happiness yana nufin farin ciki. Kalmar joy da kuma kalmar happiness yana nufin farin ciki. Sai ka ce I am joy today. I joy my day today. Ina jin daɗina, ko kuma I am in my happiness. Ina a cikin farin ciki. I am in my joy. Ina a cikin farin ciki na. Wannan shine kalmar joy da kuma kalmar happiness. Akwai kuma wonder da kuma surprise. Sai ka ce I will wonder for his gift. Zan yi mamaki akan kyautarsa. Ƙila wata kyauta ce zai maka, wani ya ce zai ma kyauta, sai ka ce ai ko zan yi mamaki da wannan kyautar da zai ma. Sai ka ce I will wonder for his gift, to his gift. Zan yi mamaki, ko kuma I will surprise for his arrive. Zan yi mamaki akan zuwansa. Maybe mutum ne bai taɓa kawo maka ziyara ba, ya ce zai kawo ma ziyara, sai ka ce ai ko zan yi mamaki idan ya zo. Akwai kuma abin da ya shafi supplication. Supplication da kuma prayer yana nufin addu'a. Addu'a yana nufin addu'a dukansu gabaki ɗaya. Sai ka ce bar mu masa addu'a, sai ka ce let do supplication for him ko let do supplication to him. Bar mu mashi addu'a, ko kuma let do prayer for him. Bar mu masa addu'a. Akwai abin da ya shafi kalman era. Wannan shine kalman Error da kuma kalman mistake. Kalman error da kuma kalman mistake yana nufin kuskure. Sai ka ce don't do mistake ko kuma don't do the same mistake again. Kada ka yi kalan kuskuren da ka yi, ko kuma this is an error, wannan kuskure ne. Akwai kuma abin da ya shafi alter da kuma change. Alter da kuma change duka yana nufin canzawa. Alter da kuma change yana nufin canzawa. Sai ka ce zan canza mobile, zan canza wanda nake amfani da ita. Sai ka ce I will alter my mobile phone. Zan canza wayan da nake amfani da ita. Ko kuma I will change my mobile phone. Zan canza wayan da nake amfani da ita. Akwai kuma abin da ya shafi predict. Kowa ya san menene prediction da kuma foretell yana nufin hasashe. Foretell da kuma predict yana nufin hasashe. Sai ka ce zan yi hasashen, bari na yi hasashe idan zai zo. Let me predict his arrive. Bari in yi hasashen zuwansa, ko kuma let me foretell his arrival. Bari in yi tunanin isowarsa. Akwai kuma abin da ya shafi beg da kuma implore. Duka yana nufin roƙo. Beg da kuma implore. Implore yana nufin roƙo. Dan Allah ku roƙe shi ya zo. Please implore him to come. Dan Allah ku roƙe shi ya zo. Please beg him to come. Please, dan Allah ku roƙe shi ya zo. Wannan shine akan abin da ya shafi kalmomin beg da kuma implore. Sannan kuma akwai kalmar tsalle. Kalmar tsalle tana nufin leap, leap, da kuma kalmar jump. Jump yana nufin tsalle. Sai ka ce I will leap here. Zan yi tsalle a nan. Ko kuma I will jump here. Zan yi tsalle a nan gurin. Akwai kuma abin da ya shafi gashi a nan gurin stubborn, stubborn da kuma obstinate. Kun gane? Obstinate kalman mai taurin kai. Sai ka ce he is stubborn. Yana da taushi, mutum ne mai taurin kai. Ko kuma he is obstinate. Sorry, he is obstinate. Obstinate yana da taurin kai ko kuma shi mutum ne mai taurin kai. Ga kuma kalmar abin da ya shafi damuwa. Wannan kalmar da ta shafi damuwa, akwai kalman anxious. Anxious shine aka samo anxiety daga jikin shi. Akwai kuma kalman worry. Duka yana nufin damuwa. Za ka ji ana kira don't worry, kada ka damu. Akwai kuma kalman principal. Principal ko kuma kalman main yana nufin muhimmi ko jagora. Principal, he is our principal, shine jagoranmu, ko kuma he is our main, shine jagoranmu. Akwai kuma kalman decline da kuma kalmar refused yana nufin rashin amincewa. Rashin amincewa. Misali, I will decline his request. Zan ƙi amincewa da saƙon shi. Duka dai yana nufin kamar disagree kenan. I will decline his message. Zan ƙi amincewa da saƙon shi, ko I will refuse my message. Zan ƙi amincewa da message ɗin shi. Akwai kuma kalmar adorn da kuma decoration yana nufin ado ko kuma ƙawata guri. Adorn da kuma decoration yana nufin ado ko kuma ƙawata guri. I will adore my room. Zan yi ma ɗakina ado. I will adorn my room. Zan ƙawata ɗakina, ko kuma I will decorate my room. Zan ƙawata ɗakina. Sannan kuma akwai abin da ya shafi kalmar mandatory. Mandatory, mandatory yana nufin kalman ga kuma obligatory. Obligatory yana nufin na tilas ko na wajibi. Kana amma ana amfani da shi ne misali a wajen ɓangaren kamar abin da ya shafi addini. Misali sai ka ce this is mandatory prayer, ko kuma this is An obligatory prayer. Wannan shine abin da ya shafi, ko kuma ka ce yana nufin wannan sallah ce ta wajibi. Akwai kuma agree da kuma admit, yana nufin amincewa. Sai ka ce I will agree for his request. Zan yarda da, ko kuma in ce I will agree to his message. Zan yarda da message ɗin shi, ko kuma I will admit to come. I will admit to him to come. Zan yarda da zuwansa. Ga kuma abundant, kalma final word. Abundant yana nufin mai yawa. Much yana nufin mai yawa. Not much. Kana iya cewa this is abundant, wannan mai yawa ne, ko kuma this is much, ko kuma this is too much, wannan mai yawa ne. So zana sake repeating ɗin karanta kalmomin ɗaya bayan ɗaya, daga nan kuma za mu kawo ƙarshen lesson ɗinmu na yau, sai kuma zuwa gobe. Na farko, profit da kuma gain yana nufin samun riba. Akwai power, akwai strong yana nufin ƙarfi. Akwai help, akwai kuma assist, taimako. Arrive, come yana nufin isowa. Ancient, old yana nufin tsoho. Blank, empty. Haƙuri, na ɗan samu tangarɗa ne na bidiyo, bari na sake kada dan ban san daga inda bidiyon ya tsaya ba. Na ce zan sako daga farko. Profit da kuma gain yana nufin samun riba. Power da kuma strong yana nufin ƙarfi. Help, assist duka suna nufin taimako. Arrive da kuma come yana nufin isowa. Ancient da kuma old yana nufin tsoho. Blank da kuma empty yana nufin gurin da babu komai. Buy da kuma purchase duka yana nufin siyan abu. Clean da kuma neat yana nufin tsaftacewa. Difficult da kuma hard yana nufin abu mai wahala. Unite da kuma join yana nufin haɗuwa guri guda. Famous da kuma notable yana nufin sanannen abu. Wicked da kuma evil yana nufin mugu ko kuma mugunta. Halt da kuma stop yana nufin tsayawa. Easy da kuma simple yana nufin mai sauƙi. Rich da kuma wealthy yana nufin mai arziki. Rapidly da kuma quickly yana nufin sauri. Far da kuma distant yana nufin nesa. Hard da kuma difficult yana nufin mai wahala. 12 da kuma dozen yana nufin 12. Attitude da kuma habit yana nufin ɗabi'an mutum. Calamity da kuma disaster yana nufin annoba. Desire da kuma wish yana nufin fata. Illness da kuma sickness duka suna nufin rashin lafiya. Enemy da kuma foe yana nufin maƙiyi. Destiny da kuma fate yana nufin ƙaddara. Picture da kuma image yana nufin sura ko kuma hoto. Sannan muna da victory da kuma triumph yana nufin samun nasara. Akwai kalmar custom da kuma tradition, duka suna nufin al'ada. Akwai kalmar anger da kuma kalmar sorrow, tana nufin fushi. Joy da kuma happiness yana nufin farin ciki. Wonder da kuma surprise duka suna nufin mamaki. Supplication da kuma prayer yana nufin addu'a. Error da kuma mistake yana nufin kuskure. Sannan akwai kalmar alter da kuma change, duka suna nufin canzawa. Akwai kalmar foretell da kuma kalmar predict yana nufin harsashe. Akwai kalmar implore da kuma kalmar beg yana nufin roƙo. Sannan kuma akwai kalmar leap da kuma jump yana nufin tsalle. Akwai kuma kalmar stubborn da kuma kalmar obstinate yana nufin mai taurin kai. Akwai kalmar anxious da kuma kalmar worry yana nufin damuwa. Akwai kalmar principal da kuma kalmar main yana nufin muhimmi ko kuma jagora. Akwai kalmar decline da kuma refuse yana nufin rashin amincewa. Akwai kuma kalmar adorn da kuma kalmar decoration Yana nufin ado ko kuma ƙawata guri. Akwai kuma kalmar mandatory da kuma kalmar obligatory, yana nufin na tilas ko kuma na wajibi akan abin da ya shafi ibada. Akwai kalmar agree da kuma kalmar admit, tana nufin amincewa ko kuma yarda. Akwai kuma kalmar abundant da kuma kalmar much, tana nufin mai yawa. Kalmar abundant da kuma much tana nufin mai yawa. Wannan shine waɗannan kalmomi namu na yau, kuma next time za mu zo da spell nasu da kuma yanda ya kamata a ce ka san ta yadda za ka yi amfani da waɗannan kalmomi. Na gode, sai mun haɗu a sabon bidiyon mu na gaba.